Bismillahi Rahmanir Rahim. Gidan Aro, kashi na 23. Ta dube shi yadda yake tuƙin hankali kwance, a lokaci guda take faɗin, "Malam, ina zaka kai ni? Ka maida ni inda ka ɗauko ni, ko kuma wallahi in maka ihun ɓarawo." Shiru yayi, idan stiyarin da yake hannunsa ya bata amsa, shi ma ya bata. Hawaye suka cicciko mata ido, cikin rawar murya take faɗin, "Dan Allah ka maida ni inda ka ɗauko ni. Na gaya maka ban aikata laifin komai ba, dan Allah kar ka cutar da ni, ka maida ni wajen Umma." Nan ma shiru, bai amsa ta ba. Lokaci guda ta soma huci tana kallonsa. Kamar wacce aka je hota haka ta dako tsalle ta dawo gidan gaba. Ta kama sitiyarin ta shiga ƙoƙarin janyowa tana faɗin, "Ko ka maida ni ko kuma wallahi in jefa mu a rami gaba ɗaya." Ya juyo ya dube ta da mamakin ganin yadda take ta kokawa da sitiyari. Nan ma dai bai kula ta ba, bai sakar mata kan motar ba. Idanunta na hawaye take faɗin, "Baka da tausayi, wannan ai zalunci ne. Idan baka maida ni ba wallahi zan maka ihun ɓarawo." Ba tare da ya dube ta ba, idanunsa na ga kan hanya. Ya ɗan rage girmansu kaɗan sannan ya murmushi. "Ki yi ihun mana, ki yi ihu iyayen da kike so. Bari mu gani, akwai wanda zai taimake ki?" Yana rufe baki ta hango wani checkpoint na 'yan sanda a gaba. Hakan ya sa ta yi murmushi tana handala a zuciyarta. Sannan ta jiyo ta aika masa da mugun kallo. "Zan baka mamaki kuwa." Suna ƙarasowa ya sauke gilas. Ta dubi 'yan sanda masu patrol ta ce, "Officers, don Allah ku taimake ni. Kidnapping ɗina yayi. Wallahi sato ni yayi. Na san yanzu mamana tana can ta damu, don Allah ku taimaka min." Mu'azzam ne ya katse zancen da faɗin, "Ba wata matsala, officer. Na gano matata na da ciki ne, kuma kusa yadda mata masu ciki suke." Ya ƙara da murmushi a fuskarsa. Daskarewa tai tana dubansa. A karo na farko da ta ga murmushinsa. Sai kuma ta fara girgiza kai tana faɗin, "Ƙarya yake ranka ya daɗe, wallahi sato ni yayi. Ku kama shi, don Allah ku kama shi." Bata kai aya ba ta ga 'yan sandan sun kame suna sara masa, haɗi da bashi hanya ya wuce. "Sir," suka faɗi a tare suna nuna masa hanya. Ɗayan har yana faɗin, "Congratulations sir," yana wani washe baki. Cak ta tsaya da bayanan nata, sannan ta juyo tana duban Mu'azzam da ke mai da wallet ɗinsa cikin aljihu, wanda ko shakka ba ta yi ID card ɗinsa masu patrol ɗin suka gani. Ta bi 'yan sandan da kallo baki sake, yayin da suka kame masa har motar tasa ta shige. A daidai wannan lokacin ta je yana faɗin, "Kin zata zan yi asarar wa'annan kuɗaɗen ne akan ki a banza? Zan zubar da ke ne a lokacin da na gama da ke." Yayi maganar kamar dai ba shi ne yake maganar ba, don ko duban inda take baya yi. Cikin tsananin huci da zafin rai take duban shi. Kalamansa masu zafi suna mata yawo a dodon kunne. Wai zai zubar da ita ne idan ya gama da ita. Sai ka ce wata shara. Take kuma tsoro sosai ya bayyana akan fuskarta. Wani lokacin da take sadi pretty ɗinta bata taɓa tsintar kanta da tsoron wulaƙancin ɗa namiji ba irin wannan karan. Tsoro take kar wannan mutumin ya mata babban wulaƙanci. Hijabin da ke jikinta ta shiga duk unkunewa a ciki tana girgiza masa kai, hawaye na kwaranyo mata. "Don Allah kar ka cutar da ni," ta faɗi cikin tsananin rawan murya tana rintsa idanunta. Ko kallo bata ishe shi ba, sai ma ba da muhimmanci da ya sosai akan tuƙinsa. Suna isowa ƙofar gidan ta ga ya buɗe motar ya fito, sannan ya zagayo inda take zaune ya buɗe ya ce, "Fito." Da ranannin idanuwanta take dubansa. "A'a, ba zan fito ba," ta ba shi amsa kai tsaye. Ya ɗan ja gajeren tsaki, sannan ya finciko ta ya fito da ita, ya soma ƙoƙarin janyo ta tana turjewa. Bai fasa janyo ta ba sai da suka shiga cikin gidan. Sai dai suna shiga ta ji haushin wasu irin ƙartan karnuka. Ai bata san sanda ta yi tsalle ta makale jikinsa ba. Cikin tsananin rawar jiki take furta, "Na shiga uku, me za ka min?" Kai tsaye ba ta amsa, "Za ki gani." Ya yi maganar yana mai tsare fuskarta da kallo wadda ke cike tab da tsoro. Sai rawa jikinta yake ta kasa sakinsa. Sai tunkunnanta ya raɗa mata, "Sake ni kafin ki shafa min wata cutar zamanin." Dubansa ta yi, zuciyarta na ci gaba da yankewa, sai kuma ta ga ashe shi ɗin ta riƙe. Tsananin firgici da haushin karnukan ya sa bata san sanda ta yi hakan ba. Cikin huci da zafin nama ta ture shi da iya ƙarfinta, wanda sai da ya kusa kaiwa ƙasa. "Idan kana tsoron in shafa maka cutar zamani, me yasa ka sato ni daga gidanmu ka kawo ni nan? Bari ka ji in faɗa maka. Allah ba zai taɓa baka nasara a kaina ba. Na fi ƙarfinka, na fi ƙarfin wulaƙancinka." Ta ƙara shi tana jan hijabinta tana saukar da shi har ƙasa sosai, tana mai kuma rufe jikinta. Dubanta yake daga sama zuwa ƙasa cike da mamaki. Sannan ya ce, "Ke, dala aje wannan shashancin. Babu wanda yake son shara kamar ke." Yana gama faɗin hakan ya ci gaba da janyo ta. Ga mamakinta wani ɗan ƙaramin ɗaki mai kama da so ta ga ya ƙarasa ya buɗe, gefen na karnuka nan da ke ta faman haushi. Tsoro ya kuma cika ta sosai. Kada ya da gaske kawo ta yi nan karnuka su cinye ta. Jikinta ya ci gaba da rawa. Yana gama buɗe ɗakin ya tura ta a ciki. Sadiya na hawaye tana ɗago hannu tana roƙonsa. "Don Allah kar ka yi, don Allah kar ka banna a nan, na roƙe ka.
Idan har kana da wata zuciya a cikin ƙirjinka, don Allah kar ka bar ni a nan. Don Allah ka maida ni wajen ummata. Wallahi tsoro nake ji. Ina tsaurin idon naki da dakiyar taki suka tafi? Me ma kika ce? Ya kannare idanu yana dubanta kafin ya jinjina kai ya ce, yauwa. Kika ce matalaucin ɗan sanda kamar ni, wanda bai dogara da komai ba face karɓar cin hanci da rashawa, bai da kuɗaɗen da zai sauke bashin ki ko? Ko ba haka kika faɗa ba? Sadiya ta hau girgiza kai tana hawaye. Shi kuma ya jinjina kai ya ce, dama na faɗa miki, za ki maimaita. Well, wannan matsiyacin ɗan sandan ya biya bashinki kuma har da sadakinki. Kuma yau zan tabbatar miki cewa ke makaskanciya ce. Wannan ɗakin shi ya kamaci makaskanta irinki. Za ki kwana a nan, tare da karnukan nan, don na tabbatar ke ma ɗin karya ce. Yana gama faɗin hakan ya janyo ƙofar ya rufe ya fice wasa. Daskarewa Sadiya ta cikin rashin yarda da abin da Mu'azzam ya yi mata. Rufe ta yi a wannan ɗan ƙaramin ɗakin da ke jikin ɗakin karnuka, wanda motsi kaɗan kai za su ɓalle da haushi. A hankali ta ji ƙafafunta suna sulalewa, ta ƙura waje guda idanu tana duban ɗakin mai tsananin duhu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shi kawai take iya ambata. Ba ta taɓa jin ta tsani wani mutum a rayuwarta irin Mu'azzam ba. Ta rintsa idanunta tana faɗin, Allah na tuba, na tuba, ka yafe min. Abba ka yafe min. Umma ki zo ki cece ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku ni Sadiya. Tana jin sanda Mu'azzam ya fice daga gidan ya rufe gate. Da gaske barin ta yi a gidan nan ta kwana tare da karnuka? Wani wawan haushi karnukan nan suka saki, sai da ta ji har tsakiyar kwakwalwarta. Ta saki ƙara don tsoro, tana mai duka haɗi da toshe kunnuwanta da duka hannayenta biyu. Ta rintsa idanunta duk da tsananin duhun da ke cikin ɗakin, wanda ko tafin hannunta ba ta iya gani. A can Fufure kuwa an yi charko-charko a kan Safina, wacce mai gyaran ƙafa ya zo yana ɗaure mata ƙafar tata. Sai kuka take tana faɗin ta shiga uku. Gashi san bata san inda Mu'azzam yake ba. Tun jiya ba su haɗu ba, sannan bata isa ta tunkari in ta tambaye ta inda Mu'azzam ɗin yake ba. Ga wayarsa ba ta shiga. Sai kuka take tana faɗin ƙafar zafi take mata. Inne na zaune akan kujera, mai gyara kuma na jan ƙafar Safina tana ihu. Inne ta ce, da Allah ki rufe mana baki. Da uban wasa kika zuba yarinyar santsi a hanya. Gashi nan da yake bata da haƙƙinki, ta tafi gida lafiya. Ke kuma kin taka abinki kin ji ciwo. Safina ta ce, inne amma ke wai baki ga abin da yarinyar nan ta yi ba ne? Wallahi na tabbata akan abin da ta yi Mu'azzam zai iya bace mana bat a daina ganin sa a gidan nan. Ai dai kin san halinsa, kin san yadda yake abubuwa. Wallahi Allah na tabbata akan abin da yarinyar nan ta ne zai iya barin gidan nan ba tare da ya sanar da kowa ba. Wayyo Allah, malam mai ɗauri, ka ja a hankali mana. Ta kuma faɗi tana ƙoƙarin janye ƙafarta. Ki rufe wa mutane baki. Allah ya ƙara, gobe ma dan Allah ki ƙara. Musaddiq ya tana sanda Ajidda za ta tafi take ce masa an yi babu shi, bai yi kallon birgimar bajimi a ƙasa ba. Duk a tunaninsa ɗaya daga cikin shanun gidan ne ya faɗa a ƙasa yana birgima. Ashe faɗuwar da Safina ta take son ta sanar da shi. Ya girgiza kai ba tare da ya ce komai ba, sai kuma ya dubi Safina da ke ta ture-turen baki tana motsa ƙafa da kyar. Ya ce, nan gaba sai ki kiyaye, Allah ya ƙara sauƙi. Bata amsa ba, ta raka shi da harara ga hawaye akan fuskarta. Bayan kowa ya mata sannan an watse, Mima ta matso kusa da ita ta ce, sannan Addafina. Safina ta watsa mata harara kafin ta ce, ai duk ke kika jawo. Sai da na ce miki kar mu saka mata ruwan santsi, ba lalle ne ta taka ba. Kika ce ai mahaukaciya ce, ba tafiya take a nutsa ba, dole za ta taka. Gashi na ita bata taka ba, ai ni na taka. Mima ta taɓe baki ta ce, Addafina, ni fa cewa ne ki zuba mata. Ban ce ki bi bayan ta ki gani ko ta taka ko bata taka ba. Ke da kanki kika yi wannan shawara. To ki faɗa min ta ya aka yi zama laifina? Ta ɗan gyara zama tana kuma fito da idanu waje, haɗi da kwantar da murya ta ce, Addafina, anya ba alhaki ke bibiyar ki ba? Kin tuna matan nan da kika taka da mota a ƙafa ranar da muka je police headquarters? Alhakinta ne fa yake bibiyar ki, Addafina. Ta yi magana tana mai ɗaga gira sama, haɗi da jinjina kai alamun tabbatarwa. Safina ta aika mata da harara tana faɗin, kar ki fara, Mima. Mima ta murmusa ta ce, wallahi Addafina zai iya yiwuwa. Haƙƙin matan ne yake kama ki. Gashi nan abin da kika mata ya same ki. Yanzu ba mu da wani zaɓi illa mu ƙara kwanaki a garin nan har ki warke. Wa ya sani ma kowanne rikitaccen mijin naki yana can tare da budurwarsa tun da ke kin gurgunce a nan. Filan da ke gefenta ta ɗauka ta jefa Mima tana faɗin, fita, fita kafin na kashe ki, Mima. Ta yi magana tana huci, zuciyarta na ta farfasa. Fuskar Malika kurin take hangowa tare da mijinta. Lokaci guda ta saki ƙara tana jifa da filan tana faɗin, duk shegiyar Ajiddan nan ce ta jawo mata. Wallahi babu abin da zai hana ta cin uwar yarinyar nan. Mima ta kunshe bakinta ta fice tana dariya. Mu'azzam. Misalin ƙarfe 11 na dare ya shigo gidan. Kai tsaye sashen Daɗi ya wuce don ya hango wutar falon a kunne, alamun Daɗin bai kwanta ba kenan. Da sallama ya shiga. Daɗi da ke zaune yana tantance wasu files, ya zare gilashin da ke idonsa a hankali yana faɗaɗa fara'arsa.
A'a, ofisa, saukar yaushe? Murmushi shi ma Mu'azzam ɗin ya san da ya ƙaraso kan kafet ɗin. Gaban kujerar da Daddy ke zaune ya duka yana gaishe shi. Da sauri Daddy ya miƙa masa hannu suka misabiha. Kafin ya ce, "Yanzu ne zuwan naka? Ko ka jima da shigowa garin?" Mu'azzam ya ɗan girgiza kai ya ce, "A'a Daddy, tun da yamma na shigo, na biya na kula da wasu al'amura ne." "O to, to, Allah sarki. Kun taho tare da iyalin taka ce?" Tambayar da Daddy ya masa sai da ta sa ƙirjinsa ya buga, sannan sosai ya ji nauyin Daddyn, dan har cikin ransa yake jin abin da yake wa Safina bai kyauta ba. Iyayenta suna da mutunci, musamman ma Daddy. Gaba ɗaya sai ya ji bai kyauta ba, ƙoƙarin sai ta kansa ya ɗanyi yana girgiza kai. "A'a Daddy, fitowar gaggawa ne shi yasa na taho ni kaɗai." Daddy ya ce, "Allah sarki, to ya yi kyau, Allah dai ya taimaka ya maka jagora." Mu'azzam ya amsa da amin. "Ya ka baro mutanen gidan, in ne da ‘yan uwanka? Ya jikin mamin naka? Ana samun ci gaba kuwa?" "Kowa lafiya Daddy, jikin mami kuma alhamdulillah da sauƙi sosai. Mun same ku lafiya?" Daddy ya ce, "To alhamdulillah, lafiya lau, mun gode wa Allah. Gashi ka shigo ka samu ina duba takardu." Mu'azzam ya soma ƙoƙarin miƙewa yana faɗin, "Bari in barka Daddy ka yi aikinka." Daddy ya ce, "No, zauna abinka. Dama akwai magana da nake so mu yi. Amma yanzu na ga dare yayi. Za mu yi maganar gobe insha Allah. Sannan akwai inda nake so mu je da kai." Mu'azzam ya jinjina kai cike da risina ya ce, "Okay Daddy, Allah ya kai mu. Momi ta kwanta ne?" Daddy ya ce, "Eh, ka san mamar taku ka sace, nan da nan ta yi bacci." Ya ƙarashe cike da barkwanci irin nasu na manya. Sannan Mu'azzam ya miƙe yana ɗan murmushi. Yewa Daddy sai da safe, ya fice ya nufi nashi ɓangaren. Sai dai tun da ya shiga ɗakin tunanin yarinya ya addabe shi. Ƙoƙarin kauda tunanin nata yi, sannan ya faɗa wanka. Sadiya. A hankali take ƙoƙarin buɗe idanunta da suka mata nauyi. Tas ta ware su tana duban inda take. Wani haɗaɗɗen ɗaki ne da ya tsari iya tsaruwa. Tsoro ya kuma bayyana a fuskarta. Ita dai ta san a wani ɗaki mai kama da sto ya barta. Wanda tun wani haushin kare da ta ji bata kuma sanin me ke faruwa ba. Ta yi zumbur ta miƙe tana duban ɗakin. Kallo guda za ka yi wa ɗakin ka fahimci cewa ɗakin amarya ne. Ta saka hannayenta biyu tana kuma mutsike idanunta. Ganin ta kwance akan gadon har an rufe ta da duvet. Kalla-kalla ta so mai tana kuma shafa gadon don ta tabbatar idan da gaske ne. To ya aka yi ta bar wancan ɗakin? Yaushe aka kawo ta nan? Tambayoyi ne da ba ta da amsoshinsu. Gefen gadon ta hango hoton wata mata kyakkyawa an aje a cikin ɗan ƙaramin frame. Ta matso tana duban matar, sai ta ga kamar ta taɓa ganin fuskarta. Sai dai makeup ɗin da aka yi mata yasa ta kasa gane ta, bata kuma tuna ina ta santa ba. Hasken ranar da ta hango ya tabbatar mata gari ya waye. Ta yi tsalle ta duro daga kan gadon tana kuma juye-juye, zuciya tana ci gaba da yankewa. A ina nake? Ta tambayi kanta cike da firgici. Sallah asuba da bata yi ba ne ta soma tunawa. Babu shiri ta nufo ta ƙofa da ke cikin ɗakin wanda take da tabbacin ban ɗaki ne. Aiko tana taɓa ƙofar ta buɗe. Kamar yadda ta yi zato, ban ɗakin ne, kuma komai na buƙata akwai shi a ciki, sannan komai sabo ne sealed, ba a buɗe shi ba. Har ta makilin da brush ɗin da ke ciki duk sababbi ne. Ta taɓe baki ba tare da ta ce komai ba. Ita a halin yanzu babu abin da take so face ta ganta a gida. A gurguje ta yi alwala ta fito tana tunanin ina za ta kalla ta yi sallah. Bata ida tunanin nata ba ta hango da duma a shimfiɗe. Alamar alƙibla take kallo. A ranta ta ce ƙila ma mai ɗakin ce ta shimfiɗa. Da sauri-sauri ta isa kan da duman ta tada sallah. Ko da ta idar miƙewa ta tana kuma bin ɗakin da ya tsari iya tsaruwa da kallo. Hatta wardrobe ɗin transparent ne, tana iya hango kaya jere a cikinsa. Ta ɗan taɓe baki a hankali kafin ta nufi ƙofa tana tunanin to ina ne nan. A hankali ta taɓa ƙofar ɗakin sai ta buɗe. Nan ta ga korido ne ɗan madaidaici da ƙofofi da ba za su wuce guda uku ba. Tana tafe tana hangen benen da zai sada ka da ƙasa. Har ta tako benen zuciyarta bata daina yankewa ba. Daga idan da za ta yi ta hango wani ƙaton hoto da aka yi shi in full, kamar a kira mutanen ciki su zo. Mu'azzam ne da wannan mata da ta ga hotonta a ɗaki. Take ta tuna wulaƙancin da ya mata a daren jiya, sai ta ga fuskar tasa kamar wani baƙin kumurci. Ɗan daba. Ta faɗa a hankali tana aika masa wani mugun kallo, duk da cewa sun yi kyau sosai kamar kasure suka gudu. Ko ba a ce ba hoton aurensu ne, don sun yi shiga ne irin ta amarya da ango. Duk da manyan kaya ne a jikinsa, tsaf ta gane shi. Sky blue shadda ce aka yi mata ɗinkin babbar riga mai gajeren hannu daga ciki, sai hular da ke kansa navy blue, zanna bukar, mai ƙananan zane. Ta sha tangaran sai ƙyalli take. Ƙafarsa kuma rufe cikin baƙaƙen covers. Ya yi kyau sosai don ba ƙaramin karɓarsa manyan kayan suka yi ba. Ita ko amaryar bridal gown ce a jikinta fara. Ta yi kyau sosai ita ma, fuskar ta cike da annuri, wanda daga gani zaka fahimci tana tsananin ƙaunar mijin nata.
A fili Sadiya ta ce, "Biki dacen miji ba." Sadiya ta ƙura masa idanu tana tunani, wato gidansa ne nan kenan. To ina matar tasa take? Rashin samun amsa da bata bai sa ta taɓe baki a hankali tana mai kuma dubansa cikin hoton. Dan a hoton ma fuskarsa babu wani annuri. Ta taɓe baki kaɗan tana faɗin, "Mugun banza, azzalumi." Ta yi magana tana dungurinsa ta cikin hoton. Mu'azzam ko da ke kan dining yana kallon ta cikin ƙaton madubin da aka ƙawata dining area ɗin da shi. Yayi kamar bai ganta ba, bai kuma ji abin da take cewa ba. Ya ci gaba da abin da yake yana kallon yadda take sakin huci, tana dungurin hoton nasa tana faɗin, "Mugun banza." Ya yi murmushi yana dubanta ta madubin. Sai da ya kurɓi shayinsa sau biyu, sannan ya buɗe murya ya ce, "Barka da zuwa gidan aro, inda komai a nan ba naki ba ne." Sadiya ta juyo a razane don bata san da mutum a gurin ba. Ya taso yana takowa a hankali har ya ƙaraso kusa da ita. Hannayensa sakale cikin aljihun wandon jins ɗinsa ya ce, "Ɗauke idonki daga kan hotona. Ni ba miji mai kuɗin da kike nema ba ne." Ya yi magana yana mai nuni da hotonsa shi da Safina da idanunsa. Murmushin da ya fi kama da yaƙe ta yi, ta ce, "Kayi kuskure, Mr. Inspector. Ba ni na kawo kaina nan ba. Maganar gaskiya ma kidnapping ɗina aka yi. Zan fi kowa farin ciki idan aka maida ni inda aka ɗauko ni." Ta ƙarashe cikin tsiwa ita ma. Ya murmusa kaɗan ta gefen bakinsa yana mai takowa gabanta. Lokaci guda ya tsime kamar dai ba shine mai murmushin ba. Ya ci gaba da faɗin, "Idan har kika bani haɗin kai kika yi abin da na ce, za ki koma inda kika fito, saboda ba ni da niyyar ajiye ki a nan. Kamar da yadda na faɗa miki, gidan nan kamar gidan aro yake a wajenki. Kin san an ce ba a baje koli a gidan aro, to kar ki gangancin baje naki kolin, domin duk gidan da aka ce na aro ne, a kowane lokaci za a iya sallamar ka ba tare da notice ba." Ya ƙaraso jikin hoton yana mata nuni da Safina. "Kin ganta nan, ita ce matar gidan. Aro aka baki na wucin gadi. Ban nema ba, balle a bani aro. Don haka ka farka daga baccin da kake." Da mamaki yake dubanta. Duk ajiye ta da ya a wannan sto ɗin jiya a matsayin wonin ashe bai shiga kanta ba. Ya kula bakinta san bai mutu ba. Ya tuna yadda daren jiya bai bacci ba, har sai da ya dawo ya ɗauke ta a cikin hannunsa ya kai ta ɗaki ya kwantar da ita, ya tabbatar ta samu bacci mai kyau. Da ya san wannan bakin tsiwon nata ba zai mutu ba, da barin ta yi a wannan ɗakin ta kwana ko za ta shiga hankalinta. Takowa kusa da ita yake yi tana ja da baya. Bai tsaya ba sai da ya ƙaraso kusa da ita sosai, ya tabbata ba ta da sauran wajen gudu. Sannan ya mata rumfa da kansa, ya buɗe duka hannayensa ya tare ta da su, yanda ko ƙwaƙwaran motsi ba za ta iya yi ba. "Me kika ce? Maimaita abin da kika faɗa." Kasa magana ta sai ƙwalla da take ƙoƙarin ciko mata idanu. Dubanta yake tun daga fuskarta mai cike da rauni haɗi da tsoro, kafin ya murmusa ya ce, "Ki kula da abin da bakinki zai riƙa faɗa." Ya yi maganar yana kallon ɗan ƙaramin bakinta wanda kamar ba daga nan maganganun suke fitowa ba. Sai da ya tabbatar tsoro ya shiga jikinta, sannan ya ci gaba da faɗin, "Karki damu, komai a nan kyauta ne. Za ki iya bacci akan gadon matata, kyauta ne. Za ki iya amfani da kicin ɗinta, kyauta ne. Za ki iya kallon talabishin ɗinta, kyauta ne. Za ki iya amfani da duk wani abin jin daɗi na gidan nan, a kyauta. Amma ba kya buƙatar ki biya da jikinki kamar da yadda kika saba." Ya ƙarashe yana mai dubanta daga sama zuwa ƙasa. Ƙwalla masu zafi suka ciko idanunta, ta limshe su a hankali hawayen suka gangaro. "Na gaji da wannan zagin da kake min. Ka faɗa min, ka sanar da ni me kake nema a wajena." Ya murmusa kaɗan, sannan ya ce, "Abu mafi muni da zai faru da ni a rayuwata shine a ganni tare da ke. Amma idan har sai na yi hakan sannan zan gano wanda ya kashe ‘yar uwata, zan yi. Zan yi dan na gano komai ta yadda aka yi aka samu gawar ‘yar uwata tare da watsatsen saurayinki wanda yake gab da aurenki." Sadiya ta murmusa hawa yana gangaro mata lokaci guda, sannan ta ce, "Ashe dai kanwarta kama tana da connection da Sagir, tunda har aka gano gawarsa tare. Ashe ba ni kaɗai bace dai watsatsiyar." Katse ta yi da faɗin, "Karki so masa ko kanwata a cikin wannan abin. Allah ya kiyaye." Yayi maganar yana nuna ta da yatsan shi, hannunsa har rawa yake. Ta ji tsoron yanayin da ta ga ya shiga, lokaci guda kuma sai ta ji kamar bata kyauta ba, ganin cewar kanwar tasa ta rasu. Bai kamata ta yi magana irin haka a kanta ba, ko da Mu'azzam ɗin ya gaya mata maganganu marasa daɗi. Bata iya ƙara cewa komai ba har ya fice daga gidan. Masu saurare, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.